Bari'a min al-ism. Ma'ana anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya nuna yace man kariha bi qalbihi, dukkan mutumin da ya ki abin da suke ne a cikin zuciyarsa, walam yastati, kuma ba zai iya inkaran, mutum yayi inkari ya kiya biyadin, ma'ana inkaran biyadin wala lisanin, ba zai iya hana da hannunsa ba, ba zai iya hana da hannun abin nan bakinsa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutum in yaki a zuciyarsa faqad bari minal ismi, wannan mutumin hakika ya barranta daga ismi, Allah baya kama shi da zunubi. Wa adda wazifatahu, manzo Allah yace lalle aikin da yake a kansa yayi, shikenan ba a kama shi, bai da laifi a wajen Allah. Wa man ankara bi hasbi taqatihi, manzo Allah yace dukkan mutumin da yayi inkari yaki abinda waɗanda suke sabawa Allah suke yi, to faqad salima min hadhihi al-ma'siya, lalle shi ya kubuta da wannan zunubi ko wannan ma'asiyan sabon Allah madaukakin sarki. Wa man radiya, amma dukkan mutumin da ya yarda da abin da suke yi, bi fi'lihim, aikin su, wa taba'ahum, ya bi su akan wannan, ya shiru, ya yi nuna ma ya yarda da amin, manzo Allah ya ce fa huwa al-asi, wannan mutumin shine mai sabo, wannan mutumin shine mai laifi a wajen Allah madaukakin sarki, in ji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin tabbatacce ne, Imam Muslim ya ruwaito shi, babu shakka wajen ingancinsa kamar yadda muka fada da farko a game da wannan hadisin. Wannan tarjama hadisin kenan, sai mu sake kallon wannan hadisin. Wannan marko muka ce wanda aka samu hadisi daga gare ta ita ce Ummul Mu'minin. Idan aka ce Ummul Mu'minin, ɗaya ne daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja, wanda mutum dole ya girmama su, ya karrama su, ya mutunta su, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda. Shi yasa dukkan su a zaman mahaifa ne ga uwa mummunai. Shi yasa Ummul Mu'minin suke za a ce duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah, matayen manzon Allah tamkar iyaye ne a gare sa yake. Yadda kake girmama mahaifiyarka, kake gantara mutunci, to haka mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutum ya kamata yayi girmama su, karrama su, mutunta su, kalimomi masu kyau game da su. Duk lokacin da aka ambace su ko kuma aka ambata ɗaya daga cikin waɗannan mataye masu albarka, mutum ya yabe su, ya ji nutsuwa da farin ciki a cikin zuciyarsa na girmamawa game da waɗannan matan. Shi yasa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya yake ya aura, ya riƙe da su, ya zamna da su sallallahu alaihi wasallam, matayensa guda 11 ne. Amma wanda ya aura, waɗansu malamai suka ce ya kai guda 13, wanda guda biyu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rufe daki da su ba, ya sake su, salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi. Su waɗannan guda 12 ɗin, 11n, su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamna da su. Kuma waɗanda ya bar ya rasu sallallahu alaihi wasallam su ne mataye guda tara. Kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai auri waɗannan matan. Duk mutumin da yake mummuni ne, a matsayin iyaye a gare shi suke. Don saboda haka ba za a aure su ba, haka suka koma zuwa ga Allah. Don saboda matayensa a nan duniya shine matayensa kuma aljanna. Ina fata muna ganewa. Wannan matan Zainab din, a wannan da muka fada sunanta da farko, wanda muka ce Ummul Mu'minin Ummu Salama, sunanta Hindi ne, Hind binti Abi Umayya. Abu Umayya ɗin nan, Abi Umayya ɗin nan shine sunansa na kirki Huzaifa, sunansa na kirki Huzaifa kenan. Ma'ana Hindu bintu Huzaifa, kamar haka sunanta haki yake ko haka sunanta take. Wannan matan hasali mijinta shine wanda ake cewa Abdullahi ibn Abdul Asad, shine mijinta. A wani lokaci ya rasu? Ya rasu ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yakin Uhud. Bayan ya rasu, ya bar wannan mutumin ‘ya'ya guda huɗu ga wannan matan. Wannan matan kuma ta yi haƙuri, ta zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ba za ta koma wajen ‘yan uwanta da wanda ba suke ba musulmai ba. Ta zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zai aure ta. Sai ta yadda cewa, amma tana da sharadi cewa ba za ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da sharadi guda abin nan uku. Na farko ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita fa tana da mi, Tana da ‘'ya'ya, ‘'ya'yanta take kula. Don saboda haka wannan sharadi na farko, kuma ba kowane namiji ba yake son mace mai mi ba, mai ‘'ya'ya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘'ya'yanki ‘'ya'yana ne, wannan ba matsala ba ne. Kuma ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita shekarunta ya tafi, tana da girma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan shi ma ba matsala ba ne, salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi. Bayan haka sai ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita fa tana da kishi sosai sama da sauran mata. Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce mata, zan roka miki Allah madaukakin sarki, Allah ya tafiyar miki da kishin da kike abin nan ji, kuma sai mu zamna tare. Akan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Anan malamai suka ce abin da ake nunawa, dukkan waɗannan matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, waɗanda muka faɗa da farko muka ce su guda 11 ne, daga baya muka ce manzo Allah ya bar mata guda tara, waɗannan dukkan ya aure su ne don saboda wani maslaha ne ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su. Wani
Wani mai mota ne ya hana wani mota cikin wanda suka yi sallah, ga lambar motar tashi.
To, karanta mana.
Afuwan, assalamu alaikum. Akwai wanda yake da mota AK 7123 Corolla ce, ya yi mal garé, ga wani yana so ya fita da motar shi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri waɗannan matayen guda duka, abin nan guda tara ko 11, duka waɗansu dalilai ne ya sa ya aure su. Dan me yasa muke ga wannan maganganun? Akwai waɗanda suke aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba musulmai ba, suna cewa me yasa ya auri mata sama da huɗu, amma kuma bai yarda ba al'ummarsa su yi haka. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya aure su ne wasu dan saboda sun musulunta ba inda za su koma, waɗansu kuma dan saboda me, ‘'ya'yan da suke gaban waɗannan matan, tausai da waɗansu maslaha, salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi, ya duba ya aura matan nan. Dan saboda haka ma dukkan matan da ya aura babu a cikinsu wanda take mana wanda ya aura da budurwa guda ɗaya ce, ita ce Ummuna Aisha radiyallahu anha. Amma sauran duka waɗanda sun riga sun yi aure, waɗansu sun girma, waɗansu kaza, maslaha ce ta diniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka Allah ya aura radiyallahu anha. Tana da matsayi, tana da falala, tana da daraja da dama, wanda in muka ce za mu yi magana a kansa suna da yawa ƙwarai da gaske. Sai mu shiga hadisin mu. A taƙaice dai, kamar yadda muka faɗa, mutum ya girmama su, ya mutunta su, ya karrama su, in aka ambace su mutum ya ringa musu addu'a. Wannan shine abin da yake tsakaninmu da su, mana tamkar iyaye ne a gare mu suke. Nan anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kala, lalle ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa, innahu, al'amarin yanda yake, yusta'malu alaikum umara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shugabantar da ku a kanku waɗansu mutane umara, shugabanni. Mana wannan abu ne wanda lokacinsa bai faru ba, daga baya zai faru, amma Allah madaukakin sarki ya riga ya sanar da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa alama ce ta mu'jiza, ma'aiki alaihi salatu wassalam gaskantuwan annabtansa yake nunawa. Don saboda abin da ya gai duka daga baya sai da suka zo suka faru kamar yadda shi ya faɗa, salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi. Yace kamar yadda muka faɗa da farko, umara jam'i ne na amir. Idan aka ce amir, wanda yake shugabantar mutane. Idan aka ce umara, shugabanni waɗanda za su zo daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nan ya ce da sannu za a shugabantar da ku waɗansu mutane, za a sanya su gama shugaba a kanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fata'rifuna, za ku sani, wa tunkiruna, kuma za ku ki. A nan kaliman nan idan muka lura, abin da yake nufi da shi mana fata'rifuna, mana za ku san waɗansu halayen na kirki da suke yi. Mana suna sallah a cikin jama'a, suna sadar da zumunci, suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Shine mana za ku san kyakkyawan halayen da suke gabatarwa, shine fata'rifun. Wanda ku da kanku idan kuka kalla, wannan abu ne na kirki. Shugaba ya ringa tausayin jama'a, ya girmama jama'a, ya buɗe wa jama'a hanyoyin da mutane za su yi walwala, ya tabbatar da su akan shari'a, ya nuna musu ga yanda za su yi alaka mai kyau da Allah, ga yanda za su yi su nisanta da dukkan fushin Allah. Wannan shine akan abin da yake kan shugaba. Don saboda haka ma lokacin da ya gabata na musulunci, baya yiwa mutum ya zama shugaban jama'a sai mutumin da yake da ilimi.
Don saboda haka shugaba shi yake wa jama'a sallan Juma'a, shugaba shi yake wa jama'a sallan Idi, don saboda masu ilimi ne aka zaba, kamar irin su Umar, irin su Usman, irin su Ali, har zuwa da baya bayan na ma duka masu ilimi ne ake zaba. Daga baya ne ababen suka canju, waɗanda ko arwala ba su san ba su za su zama shugabanni akan malamai da akan manyan mutane masu mutunci da masu daraja. Shi yasa nan manzo Allah ya ce fata'rifuna, da sannu za ka san waɗansu ayyukan da suke yi na alkhairi, halayensu na gari da suke yi. Kuma banci haka, wa tunkiruna, kuma za ku san waɗansu halaye da za ku ki na wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki. Yanzu misali, shugaba ya ba da dama a ringa saba wa Allah, ko shi da kansa ya saba wa Allah, ba daidai ba ne. Shan giya bai kamata shugaba ya yi ba a matsayin na wanda shi yake jagorantar jama'a, kuma bai kamata ya bari ya ba wa mutane dama su aikata haka ba. Dukkan wani riba, abin da yake sabo ne na Allah, shugaba ya yi ƙoƙari ya kore wannan, ya tabbatar da shari'ar musulunci amin akan duk mutane, ma'ana dokokin Allah, yanda mutane su samu zaman lafiya. Yanzu misali, inda muna bin ka'idodi yanda shari'a ta shimfida, za ka ga dole za mu samu zaman lafiya. Amma idan ba mu bi ba kuma, bayan da za mu yi mu samu zaman lafiya. Yanzu idan muka ɗauka, kowa idan ya tashi, misali Niger ko Nigeria ko kuma waɗansu abin nan ƙasashe daban irin su Ghana, irin dukkan kasan duniya, idan aka tashi sai a yi kuka da wa? A ringa kuka da shugabanni, ba sa adalci, za su yi babakere, za su yi danniya, za su yi kashin dankali. Kowa in ya tashi ya ce shugaba, kowa in ya tashi ya ce shugaba. Yanzu inda kai za a bi a kanka, yanzu kai inda za a kalli rayuwanka, kai da kanka rayuwanka ba kai mai adalci ba, ba ka sallah cikin jama'a, ba ka ambaton Allah a yini, ba ka karatun Alkur'ani, ba ka sai da dokokin Allah a kanka ba, a iyalanka ba ka tabbatar da wannan ba, kai kuma kana neman shugaba ya tabbatarwa akan jama'a. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya nuna a cikin ingantattun hadisai, wanda bakin da baya kuskure shi yake gai, duk lokacin da mutane suka gyaru, suka zama nagari, mutanen kirkin nagartattu, sai Allah ya kawo musu wanda ya fi su nagarta, sai ya zama musu shugaba. Amma kuma duk lokacin da mutane suka zama 'yan amore, 'yan fasadi, 'yan dauke-dauke, 'yan zalunci, to sai Allah ya kawo musu, wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'da, sai ya kawo musu wanda ya fi su zalunci. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa kada mu yi kuka da kowa. Duk abin da ya shafe mu, mu yi kuka da kanku. Kai ka gyara kanka, ni in gyara kaina, gyara gidanka, wannan ya gyara gidansa, shikenan sai mu samu mi abin nan nagarta. Amma kai ba ka yi wa kanka. Yanzu misali, inda wajen nan da waɗannan da kake su kansu cewa ba sa adalci, inda kai za a saka wajen, da ta'addanci da za ka yi, da zaluncin da za ka yi, da danniyan da za ka yi, da kashin dankalin da za ka yi, sai ka linka waɗannan da suke sama. Shi yasa yana da kyau kowa ya duba, kowa ya gyara, kowa ya inganta alaka tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzo Allah ya ce wa tunkiruna, za ku ki waɗansu halayen da suke aikatawa. Ta wannan dukkan lokacin da mutum ya yi abu nagari, a jingina mai, a yabe shi, a yadda akan abun, kar a kushe abin da ya nagari din. Kuma haka manzo Allah ya ce dukkan lokacin da mutum ya yi hali na abin nan wanda ba daidai ba, ɗayan biyu ne ko ɗayan uku ne. Amma wannan mutumin nan za ka iya hana shi da hannunka, sai ka sa hannunka ka hana shi cewa kar ya yi wannan abun, don saboda wannan taimakon sa kai. Shi yasa hadisin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko da shi ne yake zalunci ko kuma shi ake zalunta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, idan shi ake zalunta mun san za mu iya shiga mu tare mai fadan, mu mai kwacen abunsa da aka ƙwace mu mayar mai, amma shi in yake zalunci ta yaya za mu taimaka mai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tamna'ahu min adh-dhulmi, riƙe hannunsa hana shi zalunci, wannan shi ma taimako ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a nan duk lokacin da mutum yake abun da ba daidai ba, hana shi da hannunka. Idan ba za ka iya hana shi da hannunka ba, me ya kamata ka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi jawabi da bakinka ka hana, ka same shi kai da shi, wani abu kaza da kake ba daidai ba ne, ga aya, ga hadisai, ga maganganun magabata, ba daidai ba ne. Idan ba za ka iya samun mutumin kai mai magana ba, don saboda waɗansu ababe da yanayin na yanzu, to za ka iya inda yake sallah kai bayani, ba sai ka tare da ka ambaci sunansa ba. Ka jawo hadisai wanda suke magana akan wannan laifin, yi ingantattun bayanai wanda mutum zai fahimci ba shi kake nufi ba, a gyara ne kake nufi, cewa laifi kaza da mutane suke yi ba daidai ba ne, manzo Allah ya hana. In ka ce mutane, kowa da kowa ya shiga, ba shi kadai ba ne. Wannan shine mutum abin da ya kamata ya yi. Idan ba za ka iya hana da hannunka ba, Baka da daman da za ka yi jawabi ya saurare ka ya ɗauka ba, to ka ki abin a cikin zuciyanka. Wannan shine martaba ta ƙarshe. Baka da wannan. Yanzu in ka bi waɗannan matakin guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kuɓuta hatta wajen Allah madaukakin sarki, Allah baya kama ka da laifi. Shi yasa nan yake cewa wa tunkiruna, za ku ki waɗansu halayensu. Bayan haka, faman kariha fakad bariha bariha. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya ƙi abin da suke yi, ya yi inkari, ya yi bara'a da abin da suke yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ya barranta a gaban Allah, Allah baya kama shi da laifi. Wa man ankara, kuma haka dukkan mutumin da ya zo ya yi inkari da bakinsa, kenan na farko inkari da hannunsa ya hana, ba zai yi ba, sai ya yi inkari da bakinsa. Idan ya haka, manzo Allah ya ce faqad salima, shikenan wannan mutumin kam wajen Allah madaukakin sarki ya kuɓuta, Allah baya kama ka da laifi. Kenan a nan duk lokacin da ake laifi, ka ce ni ba ruwana, tunda ba ni nike yi ba, ba iyalai na suke ba, ba 'yan garinmu suke ba, ba daidai ba ne. A yi ƙoƙari a yi a hana laifin da ake yi. Wannan shine abin da ake buƙata. Duk lokacin da aka samu wanda suke umarni da kyakkyawa, to a dalilin wannan Allah madaukakin sarki sai ya kawar da azaba. Amma duk lokacin da ake laifi, ana sabawa Allah, ana zinace zinace, ana abin nan kasuwanci da riba, ana sata, ana zalunci, kowa in ya shiru, to azaban Allah madaukakin sarki ya kawo, kowa zai shafa, kamar yadda mu za mu ga hadisi. Amma ko da ana zalunci, ko da ana yaudara, ko